Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 44, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bedroom ta wuce, duk mutanen falon suka bi ta da kallo cike da tausayinta. Umma na zaune har lokacin duk jikinta ya yi la'asar. Da ido ta bi Khadija har ta ɗauko hijab ɗinta ta sa ta zauna a kan darduma da ke shimfiɗe ta jingina da bango. Hawaye cikan idon Umma don ba ta yi zaton cewa tashin hankalinta da take ciki zai sa ba ta san ta inda za ta fara lallashin Khadija ba, sai ga shi ta ga ta ma daina kuka. Wata friend ɗin Umma ce ta dawo kusa da ita a sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Khadija, Allah ya yi masa rahama." A hankali Khadija ta ce amin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Umma ta ji hankalinta ya kwanta sosai, tashi ta yi ta fita da kanta ta je kicin ta haɗo mata shayi ta dawo. Kasa sha Khadija ta yi har lokacin ta kasa yarda cewa ɗanta wai ya mutu. Tana son kuka amma sai tuna alƙawarin da ta yi ta yi. Hakan ya sa zuciyarta ya dinga mata zafi sosai. Kowa ya ganta sosai sai ya ji tausayinta. Har lokacin mamakin ƙarfin hali nata ta dinga yi. A haka har aka yi sallar la'asar. Tana zaune kan darduma bayan ta idar da sallah Umma ta zuba mata abinci ta zauna kusa da ita cike da lallami ta ce, "Don Allah ko kaɗan ne ki ci Khadija, tun jiya fa ba ki ci komai ba." Khadija ta yi shiru ba ta ce komai ba, can ta ɗago da ƙyar tana kallon Umma ta ce, "Umma, yanzu shi kenan Sudais ya tafi." Rungume ta Umma ta yi tana ƙoƙarin ganin ba ta zub da hawayen da ke barazanar zubo mata ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi mai addu'a ‘yata, Allah ya sa can ya fi masa nan. Allah ya sa mai cetonmu ne." Cikin rawar murya Khadija ta ce amin. Umma ta ce, "To ki ci abinci kaɗan don Allah." Ta girgiza kai ta ce, "Umma, ba zan iya ci ba." Umma ta ce, "Ko cokali biyu ne ki yi." Nani ce ta shigo ɗakin da kumburarrun idonta ta duka kusa da su ta ce, "Umma, akwai baƙi a falo sun zo mata gaisuwa." Ta daure ta fito. Umma ta ce, "Ki ce su shigo nan." Miƙewa Nani ta yi ta fita, ba a ɗau lokaci ba ta dawo tare da su Momi, Baby da su Siyama da wata daban. Miƙewa Umma ta yi ganin su ta shimfiɗa musu babbar darduma tana musu sannu da zuwa. Khadija ta dinga kallon Momi har ta zauna, a hankali ta ce, "Sannu da zuwa Momi." Momi da kana ganin idanuwanta ka san ta yi kuka sosai ta ce, "Sannu Khadija, yi haƙuri, ya haƙuri." Khadija ta kasa amsawa da ƙyar da kanta. Su Siyama ma suka yi mata gaisuwar a sanyaye, sai a sannan Khadija ta ƙara ɗago kanta tana ƙoƙarin ganin ba ta bar hawayen idonta sun zubo ba. Kallon wacce ke zaune kusa da Baby ta dinga yi, ita ma yarinyar kallonta take da mamaki. Khadija ta yi ƙarfin halin cewa, "Maryam, sannu da zuwa." Maryam ta ce, "Ashe yaron ki ne ya rasu Khadija, Allah ya ji ƙanshi." Khadija ta yi ƙarfin halin cewa amin, sai dai zuciyarta cike da mamaki. Maryam dama 'yar uwar su Aliyu ce kenan. Makarantarsu ɗaya a UK, amma kawai hi ce da hello take haɗa su da shi. Tsakaninsu kawai ta rasa me yasa ba ta son yarinya. Ƙawar su nesa ce dai. Momi sun kusa minti 15 a ɗaki, duk tausayin Khadija ya cika don ta san rashin yaro da ciwo sosai ga mahaifiyar shi. Bare ma yaro mai shiga rai irin su Sudais.
Bata ma samu ƙarfin gwiwar tambayar ina Shirin ba. Ƙarfe 5 da 'yan mintuna ta ce ma Umma za su tafi. Umma ta ce to mun gode ƙwarai Hajiya, Allah ya bar zumunci. Momi ta ce amin, ku yi haƙuri ba mu zo tun safe ba. Ƙanwata ce ba lafiya tana asibiti, sun yi hatsari tun shekaran jiya. Umma ta ce subhanallah, to Allah ya ba ta lafiya ya yaye mata. Momi ta ce amin mun gode. Haƙuri ta ƙara ba Khadija. Umma ta raka su suka fita falo. Sai a sannan Momi ta ce ƙanin Aliyu yana waje ya zo yi mata gaisuwa, amma ko zuwa anjima sai ya dawo. Umma ta ce a'a bari ta fito. Momi ta takura mata kan ta bari sai anjima ya dawo, daga haka suka wuce. Umma ta koma ciki a hankali Khadija ta tako har cikin falon tana sanye da hijab ɗinta har ƙasa, ta zauna kujera a sanyaye tana kallon shi. Rasa abin da zai ce mata ya yi, ta sunkuyar da kai a raunane tunawa da lokacin da suka dinga wahalar da ita. A hankali ya ce Amira, ta ɗaga kai tana kallon shi lokaci ɗaya idanuwanta suka kaɗa cikin sanyi ya ce ki ci gaba da mai addu'a Allah ya sa mai cetonmu ne. Sudais ne yake magana, rayuwa tafiya take. Ai da baki san Allah zai baki shi ba, so ki yi haƙuri ki cire ranki. Tsakaninki da shi yanzu addu'a, ba zai ji daɗi ki yi ta masa kuka ba. Tana gyaɗa masa kai da ƙyar ta ce, ai na daina, Allah ya ji ƙanshi. Ya haɗa da ni ya haɗa mu da shi a aljanna. Barista Sudais ya ce amin, Allah ya ƙara miki haƙuri. Murya can ƙasa ta ce amin. Ya ce to yi ma Umma magana zan mata gaisuwa. Ta miƙe ta ce to. Daga haka ta wuce ciki, ba ɗau lokaci ba Umma ta fito. Ta amshi gaisuwar Sudais tana sa mishi albarka. Bai daɗe a falon ba ya ce mata zai koma gida, ta yi masa Allah ya kiyaye hanya ya fito falon. Ita dai har ranta ta ji Sudais ya kwanta mata, ta kuma san har abada ba za ta mance halaccin da ya yi mata ba. Don ko ita ya yi wa, ba ta kuma san da me za ta saka mishi ba. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna Aliyu ya shigo falon, har sannan Umma na ciki. Bayan ta sallami wasu baƙin suka gaisa ya ƙara mata gaisuwa ta ce Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya, ɗazu su Hajiya ma suka zo. Mun gode ƙwarai. Shi dai bai ce komai ba. Umma sai ta ga kamar Sudais ne zaune gabanta. Ya girma, hakan ya sa duk jikinta ya ƙara sanyi. Aliyu da ya rasa abin da zai ce ya yi ƙarfin halin daga ƙarshe ya ce mama tana ciki ne? Umma ta ce eh tana ciki, bari na yi mata magana. Daga haka ta miƙe ta wuce ciki. Bayan wani lokaci ta dawo tana kallon shi ta ce Aliyu ta yi bacci kuma. Ya ce to mama shi kenan sai na dawo gobe. Allah ya ƙara haƙuri. Ta ce amin Allah ya ba da lada. Tana son tambayarsa Shirem amma ba ta san ta ya za ta tambaye shi ba. Ta kasa daurewa daga ƙarshe kafin ya fita ta ce Aliyu ina Shirem ɗin fa? Jiyowa ya ce an tafi da shi mama. Ta ce can gidanku. Ya girgiza mata kai. Umma ta ce to shi kenan. Allah ya kiyaye hanya. Daga haka ya fita. Umma ta san Khalil ne ya tafi da shi can gidan nasu. Ta koma cikin ɗakin Khadija ta rufa mata bargo. Nani da ke ɗakin ta ce Umma da ki kwana a nan tunda akwai baƙi a ɗakin ki. Umma ta ce a'a ke ki tsaya tare da ita babu komai duk ɗaya ne. Daga haka ta fita daga cikin ɗakin. Washegari ƙarfe 10 na safe Khadija na kwance a ɗaki ta rufe ido kamar mai bacci. Don gaisuwar da ake mata na Shirin. Duk gaisuwar da ake mata hankalinta na kan Shirin. Abun ƙara ɗaga mata hankali yake, hakan ya sa duk wanda ya zo Umma da Nani yake ma gaisuwar. Umma ce ta shigo ɗakin ta taɓa ta duk da ta san ba bacci take ba. Khadija ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi tana kallon Umman nata cikin kwantar da murya Umma ta ce, taso mu je an zo a yi miki gaisuwa. Ta ɗan haɗe rai ta ce Umma ba ga ku ba bacci fa nake.
Umma ta ce, "Mahaifiyar Khalil ce, shi ya sa ma na tashe ki." Shiru Khadija ta yi tana kallon Umma. Can Khadija ta miƙe zaune a hankali, Umma ta kama hannunta ta tashi daga kan gadon. Hijabi ne har ƙasa a jikinta, hakan ya sa ta bi bayan Umma da ke riƙe da hannunta suka fita falo. Balarabiyar matar na zaune a falo da jikokinta su uku, sai Shirin da ke jikinta shi ma. Suna haɗa ido Khadija ta sauke kanta a sanyaye ta ƙarasa cikin falon ta zauna. Da gudu Shirim ya taho ya rungume ta yana kallonta ya ce, "Anti, baki da lafiya." Kallonsa kawai Khadija take, ta ji kamar ta fashe da kuka. Ummu da ke kallonta da tausayi ta ce, "Sannu Khadija, ya ƙarin haƙuri." Kasa cewa komai ta yi da farko, can dai ta ƙarfin halin buɗe baki da ƙyar ta ce, "Alhamdulillah Momi, na gode." Ummu ta ce, "Allah ya yi masa rahama, ke kuma Allah ya baki haƙuri, ya sa mai ceto ne." Ummu ta ce, "Amin summa amin." Dan Khadija kasa amsawa ta yi, Shirin na kallonta da damuwa ya ce, "Anti, Uncle ya ce min Sudais ya yi tafiya. Kuma shi ne ya yi tafiya shi kaɗai, me isa bai tsaya mun tafi ba? Gaskiya na yi missing ɗin shi, ina so na tafi wajen shi. Na yi mai alƙawarin ba za mu sake yin faɗa ba." Umma ta jawo shi jikinta tana ƙoƙarin ɓoye hawayen idonta ta ce, "Zai dawo insha nan ba da daɗewa ba. Na san shi ma ya yi missing ɗinka." Shirim ya ce, "To Umma, ina so na yi magana da shi ko da a waya ne." Ummu da ke kallon Shirim ta ce, "Shirim, har ka gaji da wasa da su Fadil ne? Su ma ai 'yan uwanka ne." Ya juya ya kalle ta ya ce, "No Ummu, ina son su mana, amma kuma Sudais ai ɗan uwana ne, shi ma na san za su so shi." Ummu ta ce, "To taho mu wuce tunda ka gaida anti." Kallon Khadija da kanta ke sara shi da ke ƙasa Shirim ya yi ya dawo kusa da ita a hankali ya ce, "Anti, da gaske Sudais zai dawo? Ina son su gaba ɗaya mu haɗu da Fadil da Adil mu ci gaba da wasa." Ummu ta miƙe ta ce, "To zo mu wuce Shirim, idan ya dawo za a kawo sa wajenka." Da haka suka fita falon bayan Shirim ya ɗaga ma Khadija hannu. Umma ta raka su har bakin mota. Sai a sannan ta ga tare suke da Khalil da ke zaune a motar. Ganin Umma ya sauko ya gaishe ta da ladabi sannan ya mata gaisuwa ta amsa tana murmushi. Ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci." Ya ce, "Amin." Sai da suka shiga motar gaba ɗaya sannan Umma ta koma cikin gida. Bata tadda Khadija a falo ba, hakan ya sa ta wuce ɗaki. Ta ganta a kwance. Mamaki ya cika Umma, ta zauna kusa da ita da damuwa, yanzu kuma rashin kukan nata ya fara damunta. Domin wani lokacin gwara mutum ya yi kuka da kukan zuci. Umma ta yi shiru na ɗan wani lokaci kafin a hankali ta ce, "Kin ga ‘yata, ki yi kukanki kin ji? Don wani lokacin kuka ma rahama ne. Ki yi kuka don Allah, ba na son wannan rashin kukan naki kuma. Kin san matsalarki sosai. Kar ki je ki tada ciwonki. Don zai fi muni ma yanzu, don haka abin da ya faru kuma ya riga ya faru." Jin bata ce komai ba Umma ta miƙe a sanyaye ta fita. Ba a jima da tafiyar mahaifiyar Khalil ba su Momi su ma suka zo gidan. Yau kam sun ɗan daɗe kafin su wuce, kuma Khadija ta fito ta amshi gaisuwar Salim. Da yamma Shahida ta zo gidan da Sadiq. Shahida ta yi kuka don ba ta ba Sudais mutuwa yanzu yanzu ba ita ma, duk ta ji tausayin Khadija sosai. Su Vanessa duk suka kira Khadija suna yi mata gaisuwar Sudais da har lokacin a zaton su ƙannenta ne 'yan biyun. Da daddare ne ta fito wanka, Shahida ta miƙa mata wayarta da yake vibrating. Karɓa ta yi, ganin Khalil ne ta ɗaga ta kai kunne. Cikin sanyin murya ya ce, "Khadija." A hankali ta ce, "Na'am." Ya ce, "Za ki iya fitowa yanzu?" Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "To ga ni nan zuwa." Shiryawa ta yi ta sa hijab ta fita zuwa ɗakin Umma, ta durƙusa kusa da ita. Tana kallonta ta ce, "Umma, ina zuwa, Khalil yana kira na." Umma ta ce, "To sai kin dawo."
Daga haka ta miƙe ta fita cikin sanyi take tafiyar kamar mai tausayin ƙasa har ta isa waje. Yana tsaye yana jingine jikin motar shi kanta a ƙasa ta isa gefen shi ta tsaya. Murya can ƙasa ta ce ina yini kallonta kawai yake bai ce komai ba har ta ɗago a hankali. Sai a sannan ya sauke idonsa ƙasa daga kallonta da yake yi. Cikin sanyayyen muryarsa ya ce yi haƙuri Khadija. Ya haɗiye abu da ƙyar ta ce Alhamdulillah. Ya ce ban san me zan ce miki ba shi ya sa ban kira ki ba Khadija. Na sani kina cikin baƙin ciki kuma kin yi babban rashi amma kar ki manta ba wayonki ya sa Allah ya baki shi ba. Sannan kuma yana da dalilin da ya ɗauke abin shi domin ya fi mu son shi. Kin san kuma kana taka ne Allah na tashi amma kuma ta Allah ita ce daidai. Don haka ki sa ma zuciyarki dangana. Ya kamata ki riƙe ɗanki da ya rage miki wato Shirin. Ki yi kamar cewa duk suna tare da ke ne a lokacin. Ƙaddararki ce ta zo a haka. Kuma tuntuni dama a rubuce take. Kin san kuma yanayin yadda kike Khadija kar ki ƙara sa mutuwar Sudais a ranki. Na sani da ciwo amma idan abu ya same ki ki miƙa komai ga Allah. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a aljanna. Cike da damuwa ya ƙare zancen. Khadija ta yi murmushin ƙarfin hali tana share hawayen da ya taru a idonta. Ta ranar da Aliyu ya ce kar ta sake kuka ba ta ƙara ba. Sai yanzu da take gaban Khalil. A hankali ta ce insha Allah dakta ba zan sa damuwa a raina ba. Ai ban ma san Allah zai bani shi ba. So ba zan butulce masa ba na haƙura. Allah ya haskaka kabarin shi ya sa can ya fi masa nan kuma ya raya min ɗan uwansa. Cikin rawar murya ta ƙare magana. Khalil ya lumshe ido ya ce amin Khadija. Na yi farin ciki sosai da jin kalamanki. Bata ce komai ba ta dinga kallon motar da ya yi fakin bayan na Khalil. Aliyu ne ya fito cikin motar kallo ɗaya Khalil ya masa ya ɗauke kanshi. Aliyu ya iso inda suke yana kallon Khalil ya ba shi hannu. Khalil ya amsa amma da ƙyar. Aliyu na kallon cikin idanuwansa ya ce ya haƙurinmu. Khalil ya ce mun gode wa Allah. Aliyu ya kalli Khadija suka haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta. Gabanta na faɗuwa. Cikin gidan Aliyu ya shiga Khalil na juya agogon hannunsa ya ce, wajenki ya zo? Ta girgiza kai ta ce a'a. Khalil bai sake cewa komai ba. Bayan wani lokaci ya ce to shi kenan zan koma Khadija. Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Ki bacci don Allah ba tare da kin sa damuwa a cikin zuciyarki ba. Bayan wasu 'yan mintuna ne ta ce da ƙyar ta ce to. Juyawa ya yi ya nufi gun kujerun ta bi bayansa ya zauna kan kujera. Ta gyaɗa masa kai tana kallon shi yana ɗaga kai suka haɗa ido ta yi saurin ɗauke kanta. Ya yi murmushinsa mai kyau ya ce, amma kin ci abinci kuwa? Ki gaya min gaskiya please. Ta girgiza masa kai a sanye ya ce, to shi ta ce ba na jin daɗin abincin. Ya ce to idan na siyo miki abu yanzu na kawo miki, ki min alƙawari za ki daure ki ci. Ta ce akwai abinci fa a gida. Ya ce ai na sani kawai dai ki min alƙawari za ki ci. Murmushi ta yi tana wasa da ‘yan yatsunta a hankali ta ce to na gode. Ya ce yauwa zan dawo yanzu. Ta ce to Allah ya kiyaye. Da haka ya zaga zai shiga motar shi ita kuma ta shiga cikin gidan. Zaune ta tadda Aliyun kan farar kujera a wajen compound ɗin. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai za ta wuce. Ta ji a hankali ya ce Iman. Kasa ci gaba da tafiya ta yi maganganunsa na jiya da safe na mata yawo a kai. Can ta juyo ta kalle shi ta gan shi a tsaye ya ce, please ‘yan mintuna kaɗan. Tana ta tsayuwa idonta a kan yatsunta har ya iso gabanta ya ce, ki bani ‘yan mintuna kaɗan don Allah. Ta daƙe da ƙyar ta ce to. Juyawa ya nufi gun kujerun ta bi bayansa. Ya zauna kan kujerar ta zauna ita ma. Kallonta kawai yake yi ta ƙi kallon shi ta haɗe rai.
Murya can ƙasa ta ji ya fara cewa, "Iman, ba don ni ba, don Allah ina son ki mance abin da ya faru tsakaninmu shekara 6 da suka wuce." Da sauri ta dakatar da shi ta ce, "To ni na ce maka ban mance ba ne?" Ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ina nufin ki yafe min, ki cire da ranki. Da gangan na yi miki hakan, wallahi ba da gangan ba ne, shiri ne aka yi. Ba lallai ne ki yarda da hakan ba, amma don Allah ki yi haƙuri mu dinga zumunci." Ji ta yi kamar ta fashe da kuka don ya fama mata ciwon da ya ƙi warkewa har yanzu a cikin zuciyarta. A sanye ya ce, "Kin ji Iman, ki raga min ko albarkacin ɗaya yaron da ya rage a tsakaninmu da ke, ko da kuwa ban cancanci haka ba." Khadija ta kasa cewa komai. Bayan wani lokaci ta ɗaga kai a hankali tana kallon shi, daga kallonta yake. Da sauri ta sauke idonta ta ce, "Ni fa na mance, ya kuma wuce a wajena." Ya ce, "To na gode sosai, amma za ki bani yaron?" Da sauri ta ɗaga kai tana kallon shi, cikin rawar murya ta ce, "Ba zan iya baka ɗana ba, ka yi haƙuri." Yana gyaɗa kai a hankali ya ce, "No, ba wani laifi, ba wani dalili ko? Amma za ki bari ai mu dinga zumunci da shi. Ina nufin na dinga zuwa ina ganin shi, ko da kuwa sau ɗaya ne, kuma za ki bari ya zo gun Momi ko?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Murya can ƙasa ya ce, "Kin yi shiru." A zuciyarta ta ce, "Na san maganinka." A fili kuma ta ce, "To." Wani murmushi ta yi ya ce, "To na gode sosai, Allah ya raya shi." Ta ce, "Amin." Kamar an ce ta juya ta ga Khalil ya shigo gidan riƙe da leda. Miƙewa ta yi da sauri. Ya ƙaraso gabanta yana kallon ta, ya miƙa mata ledar. Ta ɗan rusuna da kanta a hankali ta karɓa ta ce, "Na gode." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba godiya." Daga haka ya juya ya nufi gate. Aliyu ya bi shi da kallo ko ƙiftawa babu. Khadija ta ce, "Zan wuce ciki, sai da safe." Miƙewa ya ce, "To ina yake? Ina nufin yaron. Ban san sunan shi ba." Da kamar Khadija ba za ta ce komai ba, sai kuma murya can ƙasa ta ce, "Sunansa Muhammad, ana kiransa da Shirin. Sunan shi kuma ɗan uwansa da ya rasu Aliyu, ana kiransa da Sudais." Kallonta yake ko ƙiftawa babu. Ta gyara tsayuwarta tana masa wani kallo ta ce, "Barista Aliyu sunan da ya ci kenan." Daga haka ta juya ta fara tafiya fuskar ta a ɗaure. Murmushi Aliyu ya yi ya bi ta da kallo. Can ya ce, "Okay, wait Iman, na gane Barista Aliyu ne ba ni Aliyun ba." Tsayawa ta yi amma bata juyo ba. Ya ƙarasa inda take ya ce, "To yana ina yanzu? Ban gan shi ba tun jiya." Ta ce, "Yana gidan su Dr. Khalil." Shiru ya yi bai ce komai ba. Can a hankali ya ce, "Okay, good night." Daga haka ya juya ta wuce ciki ta rufe ƙofa. Washegari aka yi sadakar ukun Sudais. Tun da safe Momi ta taho da su Siyama da friends ɗinta guda biyu. Sadakar wainar shinkafa da kayan fulawa ta kawo gidan. Ummun Khalil ma ta zo da jikokinta tare da Shirin wajejen ƙarfe 9 ita ma. Kamar dai yadda su Momi suka kawo, ita ma ta kawo ma Khadija da soyayyen kaji a woma daban. Ƙarfe 11 Barista Sudais ya bar gidan kasancewar yana da wani case. Ya tura ma Khadija text cewa zai dawo da yamma. Ƙarfe 12 Ummun Khalil ta koma gida tare da su Shirim da yanzu ya saba da yaran 'yar uwar Khalil, amma har Ummu ta gaji da amsa tambayar da yake mata na cewa yaushe Sudais zai dawo. Shi dai a kai shi wajen shi. Tausayi yaron yake bata don tsakaninsa da Allah yake son ganin ɗan uwan nashi a koyaushe. Dai ce masa take yi nan ba da daɗewa ba zai dawo. Sai kusan sallar azahar Momi suka bar gidan. Khadija ta raka su har gate ta yi mata godiya a sanyaye. Momi ta sa mata albarka sannan suka wuce da yaran nata. Kafin dare friends ɗin Umma suka fara watsewa a gidan. Shahida ma suka koma Abuja tare da Sadiq.
Gidan ya rage daga Khadija sai Nani da Umma da wata aminiyarta. Bayan magariba Khadija tana zaune kan dadduma tana azkar kira ya shigo wayarta. A hankali ta ɗaga ta kai kunne, ganin Barista Sudais ne ya ce, "Amira, za ki iya fitowa yanzu please, ina waje." Ta ce to. Daga haka ta miƙe ta fita. Sai da ta fara gaya ma Umma sannan ta tafi ƙofar gida. Fitowa ya yi daga mota. Ganinta yana riƙe da yaro ɗan shekara 3. Yana riƙe da yarinya 'yar shekara 3, wato 'yarsa. Khadija ta zaro ido tana kallon kyakkyawar yarinyar, ta zaga inda yake. Ta karɓe ta ta ce, "Wow, ya sunanta?" Sudais ya jingina da motar ya ce, "Ai takwararki ce. Amma da Amira ake kiranta. Na kawo ta ne ta gaida antinta." Khadija ta yi murmushi a sanyaye tuno kiran da mahaifiyar yarinyar ta yi mata ranar da Sudais zai rasu. Tana taɓa dogon gashin yarinyar ta ce, "Na ji daɗi sosai." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta kalle shi da sauri ta ce, "Eh mana, ko za ka bar min ita?" ‘Yar dariya ya ce, "In dai kika shigo gidan ubanta, ai taki ce ita." Wani murmushi Khadija ta yi ba ta dai ce komai ba, yana kallon ta a hankali ya ce, "Ba za ki shigo ba kenan?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ka ji na faɗa haka?" Ya ce, "Kar ki manta dai waye a tsaye a gabanki." Ta ɗauke kai tana ci gaba da murmushi ta ce, "Eh, barista ne." Ya shafa kansa yana kallon ta a hankali ya ce, "To ya ƙarin haƙurin mu dear?" Ta ce, "Mun gode Allah." Ya ce, "Har yanzu Shiram ɗin dai bai dawo gida ba?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Bai dawo ba." Ya ce, "Okay, ya su Umma?" Ta ce, "Suna ciki." Kamar wacce ta tuna da sauri ta ce, "Sorry, na barka a tsaye, mu shiga ciki." Ya murmushi ya ce, "A'a, bari in yi ta tsayuwa ta." Ta turo baki ta ce, "Allah na manta ne, ka yi haƙuri mu shiga ciki." Daga haka ta nufi gate. Riƙe da Little, Little Amira ya bi ta da ido kafin ya bi bayanta. Kan fararen kujerun da ke compound ɗin Sudais ya zauna, duk yadda ta yi da shi ya shiga ya gaida Umma. Ya ƙi yarda, wai sai gobe. Ta ce, "To bari in kai mata Little Amira ta gani." Ya ce, "To sai ki bar ta a can ki dawo ke kaɗai. Kar in yi rashin kunya ko gaban daughter na." Dariya kawai Khadija ta yi ta tafi tare da Amira da ke waigo abbanta ya ɗaga mata hannu yana murmushi. Umma ta zauna da ita kan ƙafarta ta ce, "Masha Allah, daughter na mai kyau da ita. Allah ya albarkace ki." Khadija ta ce, "Na ga kamar ba ta magana." Umma ta ce, "A'a, dan dai ba ta san mu ba ne, amma wannan ai ta isa ta yi magana." Firij Khadija ta nufa ta buɗe ta ɗau ruwa da lemo ta ɗaura a kan tire ta sa a glass cup sannan ta ce, "Umma, ina zuwa." Umma ta ce, "To sai kin dawo." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koyaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.